Galibi idan ka ga mutum yana wasa da imaninsa, wai yau ya musulunta, gobe ya koma kafurci, jibi ya sake musulunta, gata ya kafurta, yana da wuya ya cika da imani, don ya ɗauki addinin abun wasa. To haka da za ka samu fasiki, yau mutumin kirki, gobe fasiki, sai ya sake tuba kuma, sai ka sake samun sa a gidan fasikanci, ya sake tuba, ya sake dawowa fasiki, to yana da wuya bai mutu akan fasikancinsa ba, sai ya mutu a mafi sharrin halinsa. Wannan shine galibi. To kaga in ya mutu haka kuma shikenan, sai Allah ta'ala ya ga dama ya gafarta masa, sai ce bai zai gafarta masa ba. Shikenan idan musulmi ne sai an azabtar da shi da wutar jahannama, ko da zai shiga aljanna daga baya ya shiga. Shi yasa kar kai wasa da imaninka. Akwai masu dogaro wai da tuba, ai tunda akwai tuba shikenan ramar Allah tana da yawa, su je su yi ta sabon Allah suna istighfari. Mutum ta saba Allah ya zo yana ta kaga ya dogara da istighfari ne yake saba Allah ta'ala. To wannan izgilanci ne wa Ubangiji ta'ala, kana yi wa Allah izgilanci ne. Kuma idan kai Allah izgilanci sai ya ki maka, ya ki karɓan tuban kan ma, don tuban ma sai Allah ta'ala ga dama a karɓa ai. Sannan kuma sai ka je kai ta wasan, a ƙarshe ka je ka mutu akan kafirci ko akan fasikanci. Shikenan ka je ka haɗu da Ubangiji subhanahu wataala. Ya kamata in mutum ya laifi hankalinsa ya tashi ne, kuma ya tuba da niyan bai zai sake koma ba, yayi nadama akan abun da yi, yi kuka ya marere cewa Allah ta'ala. Sai da wannan tuban ita ce Allah yake karbanta. Amma irin tuban dan muzuru, dama kawai ka tuba ne da niyan zaka sake komawa, to Allah ma bai karɓi tuban ba. Ko yan bidi'a da suke kafa dalili da istighfarin da suke, wai in baka saba wa Allah ba to me istighfarin ka zai ci? Ka ji fara ka fa ake faɗa, wai in ba kana istighfari sau 100 kullum, to idan baka saba wa Allah istighfarin ka me zai ci? Kaga wannan isgilanci ne wa Allah ta'ala. Kaga wannan istighfarin akwai buƙatan kai istighfari ma akan istighfarin da kai din, domin isgilanci ne kai wa Allah. Kenan shi istighfari sai in kana da laifi ne zaka yi shi. Manzala sama da yake istighfari sau 100 kullum, laifi yake da shi? Ba da laifi a wajen Allah ta'ala. To addinin musulunci ba abun wasa ba ne, in kai wasa da shi shikenan kuma sai ka je ka mutu a mafi sharrin halin da kake ciki. Amma in kana riƙe imaninka, kana da dama, kana tsoron Ubangiji subhanahu wataala, shikenan Allah ta'ala sai maka gamon katar da tuba mai kyau, taubatan nasuha. Ya alladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Ya kun da kai imani ku tuba zuwa ga Allah tuba mai kyau, tuba na gaskiya wanda ba za ka sake komawa cikin laifin ba. To amma duk da haka Ubangiji ta'ala da yake mai rahama ne, in tsakaninka da Allah ka tuba ko sau nawa kai Allah zai karɓi tubanka. Hadisi ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi, hadisin Musnad na Imam Ahmad. Manzon ya ce wani mutum ya yi laifi sai ya tuba zuwa ga Allah ta'ala, ya ce ya rabbi ne na yi laifi ya Ubangiji na, ka tuba mini, na san kana kamo da laifi, Allah ka gafarta mini. Shikenan sai Ubangiji ta'ala ya ce to bawa na yayi laifi kuma ya san ni mai kawo mutum da laifi ne, ya nemi gafara na, na gafarta masa. Sai daga baya ma ya sake yin laifin, sai ya ce ya Allah na yi laifi ka gafarta min, sai Allah ya gafarta masa. Ko sau 100 zai in dai tsakaninsa da Allah tuban yake yi, Allah zai karɓi tubansa. In dai lokacin da ya tuban baya tunanin zai sake komawa, da niyan ba zai sake yin wannan laifin ba, tubansa na gaskiya ne, Allah sai ya yafe masa. In tsautsai ya sa ya sake ya tuba, sai Allah ya yafe masa, ko da sau nawa ne. Amma in tuban dama ka yi shi ne da niyan zaka koma, ai tunda akwai istighfari bari ne tuba, ya tuban sai kama istighfari kuma a zuciyansa yana hararo gobe ma zai sake yi tunda akwai istighfari, to wannan tuban Allah ma bai karɓe shi ba. Domin sharuɗan tuban guda uku ne: ka bar sabon Allah, sannan wanne damu alama fata, kai nadama me yasa kai abun, wa niyyatu Allah ya'uda ila zammi, da niyan ba za ka sake komawa ba cikin wannan laifin, fi ma baqiya min umrihi, cikin abun da ya rage a rayuwanka gaba ɗaya, da niyan ba za ka sake komawa ba. To irin wannan tuban ita ce Ubangiji ta'ala yake karɓanta, amma idan ba irin wannan tuban kai ba Allah baya karɓa.